Assalamu alaikum. Yan uwana musulmi, abin da ya faru a Kano ɗin fa yana ƙona mana zuciya. Abu ne wanda na sani cewa gaskiya ban fahimci addinin nan ba. Ya faru a kaina da ne sallar Juma'a, aka ce na kawo tashin hankali, na sa wuta a refinery, idan ba a kashe ta ba za ta ƙona Najeriya gaba ɗaya. Wani sharri ɗakinmu kenan. Ba ku san manzon Allah ba, duk wani wanda yake cewa yana son manzon Allah ƙarya yake, bai san shi akan yadda aka ba da bayanin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ta yiwa ga mumini da mumuna a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wani abu wanda za ku aikata, kai ka ce ba za ka aikata ba. Ba ta yiwa. Ya ce in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ku bi ni. To daga waɗannan misalan guda biyu, gaya mana wanda ke san manzon Allah duk cikin musulman duniya. Ƙarya muke yi. Yaushe ya ce wace ka zaɓa shugaba? Wace ka zaɓa shugaba? Al'ulama warathatul anbiya, ina ake yi? Wato gadon manzon Allah a ina? A waje, ba cikin masallaci ba. Ina ne aka fara gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a masallaci? Sau nawa? Sau uku. Na ɗaya dai shi ma da kanshi ya ce ba zai samu damar yin sallah da wuri ba. Bilal, idan lokaci ya yi ka ce Abubakar ya yi. Ka gani kenan, ba a wasa da doka Allah. Ko ba haka ne ba? Ƙarya nake? Kusan inda yake. Na biyu, lokacin Tabuk, yaƙin Tabuk, ya je ne fa ya je fa ya tsarki ya kama ruwa, ashe ya makara. Sai Abdurrahman ibn Auf ya sallar magariba. Da ya zo mi ya ce? Ya ce alhamdulillahi. Ya mashi abin da ana jiran manzon Allah ma akan abin da Allah ya ba da umarni. Lokacin da mala'ika Jibrilu da ya zo ce mashi ya tafi Bani Ƙuraiza, ya jira waɗansu mutane, ba ce ba duk wanda kenan ya iske shi gidan Bani Ƙuraiza. To ku gaya mana abin da Allah ya ba da umarni kuke yi, balle a kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce tilas ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ku bi. Sannan kuma bayan ya rasu, kafin a da za a ɗauki da za a nemi shugaba, me suka ce? Ya za a ce shugaban da yake kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shine shugaba ba? Al'ulama warathatul anbiya. Waɗannan duk shugaban naku kan namu yan boko, me suka sani game da addinin musulunci? Wannan gaskiya ce, a zo a fiɗe ta. Sai kun ku ce wani abu za ku je ku tashi hankali, tashi hankali a ina? To gaskiya fi sabilillahi ba ku kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bari ba ku misali. Akwai Ma'amun, sarki Ma'amun ya ce ma wani balarabe wanda ake kira Abiya Ala min Qariyu, labari ya zo mana cewa kai ummiyi ne, kai kuma baka iya waƙa ba, kuma kana lahan. Sai ce ya amirul mu'minin, ya ce amma in lahana nake yi ba shakka ai harshe na ne, magana takan fito ba wani abu ne ba ai. Amma ni in ummiyi ne kuma ba zan iya waƙa ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama ummiyan ko amiyan, wakalan layin shadu shu'ur, bai iya waƙa ba. Wannan haka ya tabbata. Dan ya so ya yi ya kasa, sai Abubakar Saddiq yake mace dariya, ya ce ba aikinka ne ba, ka gani ko ji ba ka gani. Ya ce kai ba an aiko ka ne ba ka yi waƙa. Ya kare shi, ya mashi faɗa, idan ruwanka da waƙa? Sai shi ya mashi waƙa.
Kun gani ba ku ba karatu kuke ba. Sai Ma'amun ce na tambaye ka abubuwa guda uku na ib, suka ƙara mani iban rabi'an na huɗu, wa huwa jahal, wa huwa jahal. Yace ya jahil, ya jahil. Ina da malaman da duk wani musulmi a Najeriya, ya jahil. Sai ya ce inna zalika fi nabiyyi sallallahu fadila, fadila ce, ba cin ba kaskanci ne ba, ba wulakanci ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ummi ne, bai iya waƙa ba. Muna ce muku Abubakar Siddiq ya mashi dariya, ya ce ba aikinka ne ba, ina ruwanka, ni bari in maka. To wani abu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fadila ne, ba ruwanku da shi, ba ku sani ba. Amma kai a wurinka na kisa ne. To ni wannan abin da ake cewa ummiyin ne, sai in ce mashi, sai in kare shi, sai in ce a'a, abin da ake nufi da Rasulullah ummiyin ne, la naktu wala nahsibu. Ai shekaru 2500 ba a aiko da manzo ba ko annabi a Makka ga Larabawa, don su farka bai sani ba. Sai in ce ya za a ce manzon Allah bai iya rubutu, bai iya karatu ba, bai iya lissafi wani ce wannan ba ta yiwuwa. Kuma kuke cewa an taɓa muku wannan tafsirin? An taɓa muku wannan tafsiri? Kun taɓa ji? To kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ne daban. Wa inna ma muni a zalika nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lanafi zanna anhu, dan saboda kada me a ce a bashi wani mugun abu, wani mugun abin nan zato. Babu wani ibi a cikin shu'ur wal kitab. Wa qad qala tabaraka wa ta'ala wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala tahutu bi yaminika idhan lartabal mubtilun. Kaga kenan Allah ya kare shi kamar yadda na kare maza Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa ma kunta kai Muhammadu tatlu min qablihi min kitabin. Akwai littafin? Akwai littafin wanda ke karantawa kafin Qur'ani? Ya taɓa karanta a Taura? Wala tahutu bihi bi yaminika, ka taɓa rubutawa? To da a ce ka karanta littafi kuma ka rubuta shi da hannunka, idan lartabal mubtilun, da ba shakka ya kawo rikici. To kun gani kenan, ku tsaya ku kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba ku da wata sana'a ku malaman da wanda za ku kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda mu muke da shi. To kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ku tsai da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba ku santa ba, ba ku iya ba. Idan an gaya muku dan boko irin sun gaya muku sai ku ce wai musu wane ne, girman kan banza, girman kan wofi. To wallahi za ku gaba da Allah subhanahu wataala ku cewa lallai in kun dawo wallahi sai kun bi ni. Ba manzon Allah za ku bi ba, ni kuke gani. Kuma in kun bi ni ku tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗi wannan abin. Ku zo ku dawo, ku zo mu yi magana. Duk abin da ku yi wannan ce ce din na ce kace ce kace ce ɗin nan, wallahi bai da wani amfani. Kun san abin da kuke ciki, ba abin da kuke wanda Allah subhanahu wataala ya sa a kan jagorar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam idan ka so ka shiga aljanna. Shi zan gaya muku, kusan komi ba. Assalamu alaikum.